Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. An kusa komawa zagaye na uku na karawa tsakanin rundunar Epstein, rundunar danniya da zalunci, rundunar fariya da tinƙaho, da kuma rundunar Allah, rundunar raunana, rundunar gaskiya, rundunar neman adalci. Ba tsoron Allah da imani da samuwa da Allah ne ya sa Amurka ta ja baya ta ƙyale ma Iran Hormuz ba. Ƙarfin irada ta Allah da jajircewa ta dakarun Allah ta sa maƙiya Allah suna ji suna gani suka zura ido, suka yi zuru, suna kallon ikon Allah. Hormuz ya rufu, mai bai fita, gas bai fita, petrochemicals ba su fita, sinadaran yin taki wanda suka fi buƙata ba su fita. Isra'ila ta matsa, karnukan Larabawa su ma sun matsa akan lallai Trump kar ya damu da asarar da za a yi, ya bar tunanin meye makomar yaƙi, kar ya damu da tirjiyar da ake nuna mashi a Amurka, kawai ya rufe ido a koma yaƙin nan, domin idan ya yi kuskuren barin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta fita intact, ta fita lafiya lau a cikin wannan yaƙin, to kamar ya gitta ƙasar Amurka da haramtacciyar ƙasar Isra'ila da shugabannin ƙasashen Larabawa, kamar ya gitta mulkin su ne saman haɗarin rushewa. Don haka ba su yadda ba, sun ce kar ya damu, ko da ana ƙin shi, ana nuna tirjiya a yanzu, to ya rushe musu gwamnati Iran kawai. Bayan ya rushe ta, za a dawo a yabe shi, za a gode ma sa'ayin shi da ya yi. Wato suna son sabuwar Atlantis, kamar yadda suka kira Amurka da sunan sabuwar Atlantis, kamar yadda mutane suka san an sama tekun Atlantika Atlantika ne da labarin da suka dogara da shi na kunne ya girmi kaka na wai birnin Atlantis da aka taɓa yi, wanda birni ne na da ya samu cigaba a wancan lokacin, kamar da suke faɗa, ya samu cigaba, amma kuma sai jagororin birnin suka zalunci kawukan, suka dinga danniya da cin amanar mutane da kashe raunana. Allah ya ƙara da su, ya tafiyar da su. To wai Amurka sabuwar Atlantis ce kuma sabuwar Roma. To yadda tsohuwar Atlantis ta tafi, haka sabuwar Atlantis za ta rushe da izinin Allah ta sanadiyar sata da ƙwace da ta je yi wanda ya fi ƙarfinta na mashigin Hormuz. Hormuz kwarkwaɗa turmuza hancin maƙiya kenan da izinin Allah. An kusa shiga marhalar buga in tare, inda Iran za ta dinga duka su kamar yadda yau aka fara. Sun zo da so jiragen ruwa, wai za su raka jiragen mai su shiga Hormuz. Warning na ɗaya, na biyu, na uku, ana ɗinkira musu wuta suka koma baya. Kuma Iran yanzu haka ta kai ma cibiyar mai ta Fujairah ta UAE hari, saboda an gano ƙarara cewa da jiragen UAE aka kai hari. Da yake Iran ba ta kwanta sai da zakara, ba da hasashe ba, yanzu sa ta samu hujjoji gamsassu cewa daga cikin jiragen da aka mata hari akwai na UAE, kuma ana shirin a sake maimaita mata hari. Iran ta musu harin bazata. Ga dukkan alamu zagaye na uku ya dawo. Yanzu muna jiran makiya mu ga motsinsu, sannan mu ga abin da Iran za ta yi musu. Iran tana birbishinsu ta hanyoyi guda biyu. Hanyar farko ita ce ita ke tare da Allah, kuma ita aka zalunta, kuma Allah ya alƙawarin taimakon wanda aka zalunta. Hanya ta biyu shine Iran na amfani da ƙarfin da Amurkawa da Isra'ila suka yi amfani da shi wajen mamaye duniya a shekarun baya. To Iran na amfani da wannan ƙarfin wajen karo da su, shine ƙarfin aiki da hankali da reasoning da kashe emotion da adifa a lokutan fada da kuma lokutan yarjejeniya da lokutan tsagaita wuta. Ba sa gaggawa, ba sa azarbaɓi. Su kuma makiya suna amfani da emotion, suna gaggawa, suna azarbaɓi wajen ganin cewa sun matsu su kawar da Iran ba, saboda kasu fada matsala, domin in Hormuz zai kai wata 6 ba a buɗe shi ba, to duniya za ta shiga cikin azaba ta ƙarancin abinci Da kuma tsada abubuwa, musamman a Turai da Amurka da kuma Asiya mai nisa. To wannan suke tsoro. Hormuz suna son ya dawo hannunsu ne domin a samu damar cewa yanzu kam duniya ta dawo hannun pedophiles da kuma yaran da suka yi ma fyaɗe. Wato duniya ta dawo hannun waɗanda suke cikin list ɗin rundunar Epstein, waɗanda suka yi ma yara fyaɗe, suka yi ma yara karfa karfa. To za su ma duniya karfa karfa. Suna son su yi transfer ɗin power daga hannun deep state zuwa hannun pedophile state, ƙarƙashin mahaukacin kare da waɗanda ke tare da shi na giant tech companies da kuma lobby ɗin Isra'ila. To sai dai za mu ce musu makomar Atlantis, in ma an taɓa yin ta, da sauran birane da suka yi zalunci a duniya, shine makomar su, kuma Hormuz ce inda za a turmuza su, kamar yadda Allah ya faɗa: "Wa sakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal." Kun zauna a garuruwan waɗanda suka zalunci kawukansu kafin ku, kuma mun buga muku misali, ta bayyana gare ku yadda muka aikata musu. To kuma makoma ku kenan. Ko kun yi makirci, ko da makircin ku ya isa ya gusar da duwatsu, to a hannun Allah makircin ku kuma zai yi maganin ku da izinin Allah. Wannan karo na uku ne asalin haƙiƙanin nasara za ta bayyana ga kowa ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To daga nan sai a shiga marhalar buga in ruga da gudu da izinin Allah. Allah ya ba mu mai nasara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.